Kuma na so in gode wa dukkanin 'yan Kwankwasiyya Reporters, daga shugabanni zuwa magoya baya da duka ma'aikata, waɗanda a cikin wannan 'yan shekaru kuka haɗa kai kuke aiki ba dare ba rana domin wayar da kan al'umma da ɗora su a kan layi madaidaici wanda yake zai taimaka wajen inganta rayuwar al'umma a wannan duniya tamu da ma a lahira. Saboda haka ina taya ku murna, domin na san kwanan nan kuka cika shekara 4 ko? To muna yi muku murna shekara 4, a shekaru masu amfani, ba yawa ne da su ba amma sun yi amfani. Kuma Kwankwasiyya Reporters kuna ɗaya daga cikin filoli na Kwankwasiyya a wannan jiha da ma Najeriya gabaki ɗaya. Muna ganin irin aikace-aikacen da kuke yi, musamman na talabijin da kuke hira da al'umma, da kuke kawo wasanni na nishaɗantarwa da ilmantarwa da kuma wasanni da sauran abubuwa da yawa waɗanda suke inganta rayuwar al'umma, wanda yake da yawa bayan za mutum ya buɗe wannan social media bai ga irin aikace-aikacen ku ba. Kuma alhamdulillahi, Kwankwasiyya dama ta matasa ce da mata. Gashi na duba fuskokinku, zai wuya a samu wani wanda ya yi shekara 40, kowa za ka ga matashi ne wanda yake in Allah yarda muna sa rai nan da shekara 50, 60, ba ma wai na ƙasar ba, da yawa daga cikin kuna nan domin ci gaba da inganta rayuwar al'umma a wannan jiha tamu da ma Najeriya gabaki ɗaya. Saboda haka ina taya ku murna. Kuma ina taya.